Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, mutanen Libya, mutanen Niger, mutanen Cote d'Ivoire da kuma mutanen Najeriya, ƙasa ta kenan. To masha Allahu. Ina mai miƙa saƙon gaisuwa na gare ku da fatan kuma kowa yana lafiya. Bisa ga ƙorafe-ƙorafe da ke zuwa shi a babban zaure namu da cewa ana amfani da hotuna namu, ana amfani da shi aiki namu, ana ɓata ma shi aiki namu suna, shi sa na ce bari na yi bidiyo na saka a bidiyon kaina. In sha ma Allahu rabbi, ni ne Malam Musa ɗan Yarima, ɗan na gada ba ɗan na koya ba, alfarman annabi. Shi yasa na ce bari na saka shi bidiyon kaina in sha ma Allahu rabbi. Da duk wani wanda ke neman aiki na taimako na tasarifin dukiya ko na mallaka ko wani abu makamanci da haka, in sha ma Allahu rabbi muna ba da taimakon a shi babban zaure namu ba tare da cutarwa ko cuta ba. In sha ma Allahu, idan har kana da buƙata.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Wannan gaskiya ne kamar da kuke jin jawabinmu insha Allahu a farkon wannan bidiyon. Sannan ni naku Sharif Umar Mahdi zan muku ƙarin bayani har laudi a kai. Wato aikin tasrifi ya kasance aiki ne wanda dole sai ka natsu kafin ka tantance abu na gaskiya. Ma'ana zan faɗi abubuwa guda biyar daga gare ni da izinin Allah. Abu na farko, ka yi bidiyo call da wanda za ka ba aiki. Abu na biyu, ka tabbatar da cewa yanayin da ya tambaye ka ya ce maka kuɗin turare, ya kamata ka fahimci ƙarya ne. Misali, zai cewa za a iya sauka maka da miliyan 5 zuwa 10, ya ce amma kuɗin turare 30,000 ko 50,000, to daga ji ka san ƙarya yake. Duk abin da za ka siya ka saukar da dukiya da shi, dole ne sai ka yi haƙuri ka siya da tsada. Eh, in dai baka siya da tsada ba, to kawai buge ne kawai, cutar ka za a yi. Eh, dole ne sai ka cire ƙyashi ka siya abin da zai taimake ka insha Allahu. Sannan abu na uku shine a yanayin maganar mutum. Idan kana magana da mutum a voice a WhatsApp, to in ka kira shi a waya ka ji muryarsa ce, sannan ka buɗe bidiyon da ya tura maka na aikinsa. Ka sa ya tura maka bidiyon aikinsa ka ji muryarsa ce. Idan duk haka ka ji wannan muryarsa ce, to sannan ka yarda da cewa lalle wannan aikinsa ne. Eh, insha Allahu. Sannan sai abu na biyar. Abu na biyar shine mutum ya gaya maka adireshin a ina yake, sannan ka nuna masa za ka zo inda yake, ka ji me zai ce. Zai ce a'a, ko kuma a'a zai ce yana uzuri, ko kuma zai gaya maka wani abu makamantan haka, ko kuma a'a zai taka maka wajen ya gaya maka a ina yake, ko kuma ma bai son ma ka yi masa wannan magana. To duka waɗannan abubuwa alamomi ne waɗanda za ka fahimci cewa wannan mutumin ƙarya yake maka, cutar ka zai, yaudarar ka zai yi insha Allahu. Ni Sharif Umar Mahadi, duk lambobin da ka ɗauka a nan ciki kai min magana a WhatsApp, in dai ka yi min magana a WhatsApp ɗin, ka yi min magana a duka lambobin. Ta yiwu ina uzuri zan amsa a wannan, ta yiwu bana uzuri in amsa duka insha Allahu. Ka yi magana a WhatsApp number ɗaya, in ka ji ba amsa ba sai ka yi magana da ɗaya, dukan ma ka ɗauke su ka yi magana da su. A cikin biyun dole zan saurari guda ɗaya insha Allah. Ta yiwu waya wannan waya tana cikin caji ko ina uzuri da ita ko wani abu makamantan haka. Sai na baka tabbaci akan aikin tasrifi kafin ma ka yi da izinin Allah. Daga naku Sharif Umar Mahadi, har kullum ina ƙara fitowa da kuma ƙara wayewar da mutane akan aikin tasrifi. Me aikin tasrifi yake nufi? Ka ƙara duba cikin channel ɗina insha Allah, ka bibbincika bidiyoyin da muke na aikin tasrifi ka gani, mu mun sha bamban da kuma yanayin bayanan da muke yi. Ina muku fatan alkhairi.